Rayuwar Amatullah kashi na 1 da 2. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gani a cikin littafin rayuwar Amatullah wadda ya kasance Bintu Ramadan ta rubuta muku shi, ni ko mai nishaɗantar da ku na karanta muku saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A littafi da ya gabata, wato na 1 da 1, na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne daidai bayan sun gaisa inda yake tambayarsa yaushe zai zo. Abdullahi ya ce musu gobe yana zuwa ko? An yi haka. A ɓangaren Amatullah kuma zama tai tana kuka tare da cewar wannan wata irin yaudara ce. Goge hawayenta ta yi ta soma kiran abokinsa, ta soma kiransa kai abokinsa ya ɗaga. Amatullah ta ce, don Allah ka ji tsoron Allah, ka faɗa mini gaskiya, ka san za ka mutu, zan mutu, na haɗa ka da girman Allah. A littafi da ya gabata da ina ga inda muka kwana kenan, wato kashi na 1 da 1. To a halin yanzu cikin kashi na 1 da 2, wato 12, za mu ɗora da labarin namu. Tun da yanzu kam dai mun zo matakin ƙarshe a labarin, sai mu ga waye zai aure Amatullah ɗin. Ni dai ya zo gurina mun yi sayayyar ragowar abin da ya rage, sai mamansa ta kira shi ta ce ta fasa wannan auren da zai yi idan kuwa har ya yi ba da yawunta ba, cewar abokinsa. Shi ne jikinsa ya ji babu lafiya tun safe muka kai shi asibiti, yanzu haka an ƙara masa ruwa. Bai ƙarisa ba Amatullah ta ce to ka miƙa masa wayar. Bayan Abdullahi ya karɓi waya ta ce na roƙe ka ka zo a ɗaura auren nan. Uzurinka na batun cewa baka da kayan lefe ni wannan bai dame ni ba. Bai dame ni ba, auren nake buƙata, auren nake buƙata ba kayan ba. Jikinsa ya sanyi ya ce to zan kamo hanya. Har magariba bai zo ba, Suleiman da Bakura suka nufi gidansu Abdullahi. Bayan sun halatta gidansu, a guri dai suka taru har da mamansu suka ce sun zo su san matsayin da za a ɗaura a gobe ne. Maman cikin mamaki ta ce ɗazu na yi waya da Abdullahi ya ce ya sanar da ku shi ya fasa auren nan, ko bai sanar da ku ba ne? Bakura ne ya ƙarfin hali ya ba su labarin yadda suka yi da shi. Babban yayan Abdullahi ya gyara zama ya dube su ya ce to ku gode wa Allah da wannan yarinya bata aure shi ba, jin daɗin ku ne, domin babu abin da za ta samu auren shi banda wahala. Ko a halin yanzu Abdullahi ya zo ma mun fasa wannan auren, don haka ku yi haƙuri kawai, Allah ba ta wani miji na gari. Ba su iya ce musu komai ba suka bar gidan saboda tsabar ɓacin ran da suke ciki. Dukkansu sun yi jugum-jugum suna zaune, sai Amatullah da ke share hawaye, su yayunta tausayinta suke ji, sai kuma sun rasa yadda za su yi don tsabar tausayi domin su ba ta haƙuri ma sun rasa kalmar. Gobe aurenta sun tabbatar da yaudaranta aka yi, ga shi an yi har nawa a baya. Hajiya Kaltuma ta share hawayen da ya zubo mata ta kalli yaranta ta ce to ban san wani irin media zan yi amfani da shi domin hana zuwan jama'a wannan ɗaurin aure gobe ba. Mun ba da contract sosai, mun haɗa abubuwa da dama, mun ba da snack da sauran abubuwan da za a yi taro, don haka kar ku damu, a yi taron kawai a watse tamkar babu abin da ya faru in Allah ya kai mu gobe. Hakan kuwa aka yi, aka gama komai domin an yi sayayya sosai na taron baƙi, ga ƙawayen Amatullah da 'yan uwa sun zo. Haka suka gama komai aka yi taro washe gari aka watse. Amatullah dai da take ba wa Yusra labarin ta inda ta ƙara mata da cewa Abdullahi ya cuci kansa, ko tsoron Allah bai ji ba bare ilimin da yake da shi sai min yaudaran nan. Ni abin da ya fi ƙona min rai ma shine yadda ya ja ran iyayena. Mazan yanzu ba abin yarda ba, abin yarda ba ne, ba a iya musu. Idan Allah ya haɗa ka da mutane na ya haɗa ka da nagari ne kawai ka gode. Bawa a kullum cikin idan ka buɗe idanunka a rayuwa ka haɗu da mutane na gari ma, to wallahi ka gode wa Allah, domin za su kasance masu tuna maka ka gina lahiranka. Yusra wadda hawaye ya gama jika filon da take kwance a kai ta tashi ta zauna tare da share su, ta rasa ma yadda za ta yi ta tsaye da su saboda zuban da suke. Ajiye waya ta a gefe ta rufe fuskanta da tafin hannunta tana kuka mara sauti sosai na tausayin rayuwar su Amatullah bayan Allah nan a doron ƙasa. Tunani take yi, dama akwai mutane haka ne a duniya tabbas. Lallai kan a kowane irin hali ka tsinci kanka to ka gode wa Allah. Wani rayuwar kunci ne, wani rayuwar wahala, shi ya fiye masa alkhairi domin zai daɗa nitsar da zuciyar shi har zuwa hanyar tsira. Ɗaukar wayar ta yi ta rasa ma da wani kalma za ta yi amfani da shi domin ta rarrashi Amatullah, ga wani irin tsananin santa da ya ƙara shigarta.
Ta soma tafin da cewa, "Sister, haƙiƙanin gaskiya kun sha wahala a rayuwarku, amma insha Allahu ya zo ƙarshe. Duk da cewa ba a san matsala, amma kuma matsala tana da amfani a burin bawa. Dalili da yasa na ce tana da amfani, yana ɗaya daga cikin rahamar Allah ne. Idan muka yi masa wani laifi, sai ya jarabce mu da wata matsala domin mu tuna da shi, mu taka ya taka mana birki, mu waiwaya domin mu gano laifinmu kuma mu tuba mu gyara. Da zai ƙyale mu da hakan ɗin, da mun shigalta mun shiga matsala, ba lallai mu farga ba. Da yawa daga cikin mutane waɗanda suka shahara, suka yi suna a wani ɓangare a duniya, to za ki ga sun jajirce ne sanadiyar faɗuwa da kuma rashin nasara da suka kai. To ashe faɗuwa ma mataki ne na zuwa ga nasara. Cin nasara a koyaushe yana iya haifar maka da rashin hangen nesa. A lokacin da ka shiga matsala ba za ka tuna a lokacin da aka shiga matsala. Haka zalika, kamar yadda zai iya haifar maka da girman kai da ɗagawa. To idan matsala ta bayyana a gare ka, za ka fahimci cewa ashe sauran nasarorin da ka samu a rayuwarka da baya ta baya ma ba dabaranka ba ne ko basira. Fahimtar matsala, matsalar duhu ita ta saka ma Thomas Edison ya ƙirƙiro ƙwan wutar lantarki. Ashe matsala takan iya haifar da kyakkyawan tunani. Babbar matsala a rayuwa ita ce mutum ya kasa fahimtar matsalansa da abin da yake yi na kuskure. Wannan alama ce mai nuna cewa zai ci gaba da zama kullum jiya yau kenan, kamar mai ciwon da aka kasa gano kan ciwon. Yi ƙoƙari, ɗan uwa, ka fahimci matsalolinka a ɗabi'arka, a addininka, a rayuwarka, a zamantakewanka domin ka magance su. Ki yi ƙoƙari, ‘yar uwa, ki gyara. Ki dubi rayuwarku ta baya zuwa yanzu, kun samu ci gaba. To kamar haka yake, yadda Abdullahi ya yaudare ki, Allah zai kawo miki mafi alkhairi. Ki ci gaba da addu'a, Allah zai kawo rabonki a kusa. Allah ya sa duhun da kuka fuskanta a rayuwa ya ƙare muku, ya zamo masibar yaye muku masifar lahira." Amatullah ta amsa da "Amin, amin, na gode ƙwarai sister, Allah ya bar zumunci." Suka yi sallama domin sun raba dare suna hira. Kasancewar su mabukata ne yasa ba su samu damar komawa bacci ba. Dukansu suka shiga banɗaki suka yi alwala domin kai kukansu ga Allah, Allah mai haɗa zumunci ta kowace hanya. Ga Yusra ta ambaci Amatullah cikin addu'arta, ita ma Amatullah ta ambaci Yusra cikin addu'arta, suna nema wa junansu yardan Allah a gurin Allah. A gefe guda kuwa, Amatullah da Yusra sun kasance tamkar ‘yan uwa domin zumuncinsu ya yi ƙarfi sosai da sosai. Kasancewarsu masu fahimtar matsalolin junansu kuma haɗi ne daga Allah. Amatullah ta tura duk wata damuwa ta bar wa Allah, ta kammala diplomanta, tana jiran sakamako kafin Allah ya bata miji na gari. Akwai wata rana da tana kwance tana hutawa tana karanta wani novel a cikin wayar ta, kawai sai ga sabon namba ya kira ta. Ta yi nazari kamar ta san namban, amma ta kasa tunowa. Da sallama ta ɗaga wayar, amsa sallamar kawai ta yi. Daga nan ne ta fahimci wane ne mai magana. Ta yi saurin tashi tare da zama tana jiran ya tabbatar mata da zatanta. Murmushi ya ce, "Amarya, ya sabon rayuwa? Ina miki fatan alkhairi, a gaida min da ango." Amatullah ta ce, "Na gode da addu'arka, sai dai baka da labarin cewa Allah bai kaddara aurena da Abdullahi ba ne." Wani irin tsananin farin ciki ne ya lulluɓe shi, amma kuma sai fara mamaki tare da tambayar ta, "Na yi zaton an sa ranar auren ai." Amatullah ta ce, "An saka ranar auren, gobe shine ranar ɗaurin aure, amma aka zo aka fasa. Hakikanin gaskiya ban ji daɗin haka ba, da Allah ya kyauta." Don haka take mata jaje tare da mata addu'ar Allah ya azurta ta da miji na gari. Ya ƙara da cewa, "Wato kin yi deleting na namba na, kuma zan iya cewa kin san muryar, amma kuma kin mance waye mai muryar." Amatullah ta yi dariya ta ce, "Ta ya za a yi na manta da kai? Ko don taimakon da kai min, ai ba zan manta da soja na ba." Murmushin jin daɗi suka yi, daga nan suka soma hira na tambayar lafiyan junansu da na iyali. Daga bisani suka yi sallama. Amatullah ta bi wayar da kallo tana murmushi, a zuciyarta ta ce, "Allah ya bani ikon kasancewa tare da kai, soja na." Shi ma murmushi yayi na jin daɗi a ɓangaren shi mara misaltuwa tare da addu'ar Allah ya sa Amatullah matarsa ce. Tun daga wannan lokaci soja ya so kiran Amatullah, yana kwantar mata da hankali tare da bata shawarwari, yana tabbatar mata da ƙudurinsa na auren ta na nan daram. Amatullah ta ji daɗin hakan sosai, inda ta sanar da bawa sun yi murna da addu'ar Allah ya sanya alkhairi tsakaninsu. Sun kasance suna gudanar da tsaftatacciyar soyayya, sai dai Amatullah ba ta da ra'ayin a ja lokaci ya yi tsayi, amma soja shi yakan ce mata akwai ayyuka ne da tafiye-tafiye da suke zai turo. Sai da suka kwashe wata 2 suna abu guda, Amatullah hankalinta ya fi kwanciya mata Ya fi kwanciya da soja. Kullum maganar ta ɗaya, yaushe zai turo, yaushe zai turo, sai dai ya ce mata zan turo. Akwai wata rana da ya zo da abokinsa suka gaisa da Amatullah, ya ce zan turo maka lambar ta, idan akwai abin da ma za a yi, idan ina jeji zan baka kai komai da komai. Don haka shine abin kawai. Wannan ita ce sanadiyar da soja ya amshi lambar Amatullah har suke gaisawa. Akwai lokacin da abokinsa ya kira ta domin su yi magana mai muhimmanci, inda ya sanar da ita matsalan da soja yake ciki, halin shi yana buƙatar addu'a domin matar shi ta je ta asirance shi, ba shi da ta cewa sai matar shi, saboda asalin wani harka ne na kafirci da suka je suka haɗa, hatta salarin shi ma in taƙaice miki a hannunta yake. Lamarin dai babu sauƙi. Hankalin Amatullah ya tashi, inda ta so masa kashi a addu'a, ta tabbatar tana masa addu'a, ta faɗa wa Yusra ma akan ta taya ta da addu'a ta. Inda Yusra ta ji daɗin zuwan soja, sai dai matsalan da take hangowa Amatullah inda ta je gidan ne abin da za ta tarar. Yusra ta ce akwai matsala fa, duk da kina so ki aure kuma kina son soja yana son ki, sai dai ki yi tunani ba matarsa sai shedaniya ce. Kuma na fahimci abin da yake ciki yanzu. A halin yanzu haka kin ga matarsa ita ce take juya komai na gidan ma. Na san kin matsu ki aure, amma fa ki yi tunani haka, iyaye suna da buƙatar su aurar da 'ya'yansu mata, amma halin da zaki shiga a gidan zaki tuna. Ta ce ni dai da za su bar ni ma karatu na zan ci gaba da yi, ina tausayin mum ne gaskiya. Yusra ta ci gaba da ce to mu ci gaba da addu'a, sannan mu bar wa Allah komai. Tun farko abin daga gare shi yake, yanzu kuma zaɓin sa muke nema ya tabbatar mana da alkhairi. Ta amsa da amin. Gaskiya ɗaya, soja ya canza. Maganar abokinsa ya so ma zama gaskiya, domin shi da yake son Amatullah yake ɗaukin aurenta, sai gashi yana ja da baya. Amatullah banda addu'a babu abin da ta iya. Kullum tana cewa soja ba zai zo ba ne a tsaida magana. Amatullah takan yi murmushi ta ce zai zo, lokaci ne bai samu ba. Babu yadda ba ta yi da soja ba akan ya zo ya gabatar da kansa a gida. Kullum sai mata yake yana hanya. Suna wannan hali kuwa Alai bai samu labari ya kira ta a waya. Bayan sun gaisa ce da fatan baki manta da ni ba. Alai ba ne yayan Fatima. Na ji labarin Allah bai kaddara aurenki da Abdullahi ba. Idan da hali ki taimaka min ki sanar da ni inda kike in zo, ina so mu yi magana. Kamar yadda ya buƙata hakan ta kwatanta masa kawai. Ba a fi minti 15 ba sai gashi ya kira ta. Ya faɗa mata yana wurin. Amma me zai kawo shi gurin ta? Wata zuciyar ta raya mata alkhairi ne. Nan da nan ta haɗa rai, sai kuma ta tuno da soja. Ahmadullah ta murmusa ta soma gyara jikinta. Ba a ɗauki dogon lokaci ba, ko minti 15 ba a fi ba, sai ga kiran Alaiba ya sanar da ita cewa yana wuri kaza. Ta yi saurin fitowa domin kwatancin da ta yi masa dama ta bayan layin gidansu ne ta yi masa. Tana zuwa ta layin ta soma kiran shi a bayanta a waya, amma sai kawai ta ji sallamarsa ta bayanta da muryar shi. Da sauri ta juya tana murmushi ta ce irin wannan zuwan ba zata haka. Shi ma murmushi ya ce a bari ya huce, shi ke kawo rabon wani in ji Hausawa. Mu samu guri mu zauna, na san wannan unguwar naku da ƙyar a bar mutum su yi zance a mota. Babu matsala, gaisawa kaɗai za mu yi, ai mu je kawai. Tare suka isa motar ɗin suka shiga. Bayan sun gaisa ne ya dube ta ce na samu labari bayan mintuna ƙalilan da suka wuce, ban ji daɗin hakan ɗin ba, amma abin da Allah ya ƙaddara babu yadda za ka yi da shi. Duk abin da muka gani na rashin ɓacin rai, to tabbas ya taro wani mummunan ƙaddara ne Allah yake so ya canza mana da abin da ya fi alkhairi. To don haka ki yi haƙuri, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, hakan da Allah ya yi kuma yake nufi. Bayan na fahimci an sa ranar aurenki, Allah ya haɗa ni da wata mai suna Aisha. Ba mu ɗauki lokaci ba aka sa ranar aurenmu, kuma rana ɗaya da naki auren ɗin. Sauƙi ajiyar zuciya ya ce da na san ba a ɗaura aurenki ba, da na zo an ɗaura da ni. Ban taɓa son wata ‘ya mace a rayuwata ba har yanzu sama da ke wallahi. San da nake miki ne yasa ina jin labarin rashin yiwuwar aurenki na sake neman ki a wannan karon. Ki bani dama. Na san ba zan samu soyayyar ki ba saboda ba ni ne first love ɗinki ba, amma ki aminta da ni, zan baki duk wata soyayya da farin cikin da kike buƙata. Ki bani dama na aure ki, na nuna miki irin son da nake miki. Murmushi ta yi ta ce na gode sosai da kulawarka a gare ni, na ji daɗin fahimtar da kai min. To amma ta ya za a yi ka aure ni, ka yi aure na biyu bayan aurenka na farko ma wata 3 ne kacal? Alaibu ya ce wannan fa ba matsala ba ne, domin ita Aisha ta san da zamanki, Ta san da irin soyayyar da nake miki, kuma ina da tabbacin ba zan samu matsala a gare ta ba, domin ita ma muna zaune lafiya, kuma na san za ta yi murna. Zan sanar da ke dalilin da yasa Aisha take son na ƙara aure, ba don tozarci ko kuma tonon asiri ba, saboda na kore miki dukkanin wani kokonto ne. Lokacin da Aisha take cikin cikin mahaifiyarta, kishiyar mamanta ta yi musu wani mugun asiri. Allah da ikonsa bai sauka akan mahaifiyar ba, sai sauka kan ita Aishan aka haifo ta. Na zo neman aurenta ba su sanar da ni ba, sai da na aure ta take sanar da ni. Idan na kusanto ta matsayin matata, takan kwanta rashin lafiya tamkar ba za ta rayu ba. Nakan ji haushin rashin sanar da ni da suka yi, amma na ji tausayin da take ciki. Ban yanke hukuncin rabuwa da ita ba saboda tausaya mata da nake yi. Na ɗaura ɗamarar nemo mata magani da ita kanta ta ce ya kamata na ƙara aure tun daga matsalan da take fama da shi. A lokacin da na bata labarin ki kenan. Haka zalika bata da ko da bani da wannan damar, ina son ki Amatullah. Ban san wani irin kalma zan yi amfani da shi in sanar da ke ba, ki bani dama a karo na biyu. Amatullah ta ɗago ta kalle shi, shi ɗin ma kallon ta yake, ya biya maraice mata, ta ji tausayin shi. Sun koyar da kai ta ce, Allah ya bata lafiya, ka kai ta wurin Imamu Malik Islamic Chemist Center, yana nan a garin Maiduguri. Za ka samu abubuwa da dama, insha Allahu za ta samu lafiya. Ina so kuma ka bani lokaci, zan yi tunani, zan sanar da kai abin da na yanke akan haka. Murmushi ya ce, babu komai, Allah ya sa zan ji alkhairi daga gare ki. Ta amsa da amin, suka yi sallama. Kwance take a ɗaki tana tunani, ta rasa wani irin tunani za ta yi. Ɗaukan wayanta ta yi ta soma yi wa Yusra saƙo akan za ta dawo gobe ne in tana nan. Yusra tana zaune a ɗakin mama, ta ji shigowar saƙo wayarta, ta duba ta ga Allah ya sa tagwayenta ne, ta bata albishir akan ta samo mata admission. Sai kawai ta ga sunan Amatullah ne. Wani irin tsalle ta yi ta je gaban mama ta ce, Amatullah za ta zo gobe. Mama ta ce, lallai za mu yi babban baƙuwa kenan, za ta zan ga sabuwar ƙawarki kuma best friend naki. Nan take kawai Yusra ta yi mata reply da cewa tana jiranta washe gari in ta zo ɗin. Take kuma ta tura mata address ɗin gidansu. Washe gari kuwa duk wanda ya gaisura to lallai kan ya san tana farin ciki sosai da zuwan Amatullah. Bayan sun zauna ne sun tarbi Amatullah, sun yi hira, ta sanar da ita halin da take ciki. Ta ce, sista na saba da soja, ina matuƙar son soja na sosai, amma kuma kamar ba shi da damar hakan ɗin, kamar ba shi da interest. Yusra ta kalli Amatullah sosai ta ce, tabbas kin zo da babban magana, kina son soja. Tun da ya ji auren nan bai yiwu ba da Abdullahi, ya kamata ya zo a yi biki da shi, amma yana ta delay. Ki yi wa kanki adalci, kada ki yi abin da zai dame ki. Kina son shi kuma kin ce shi kike son aure. Idan shi ɗin ba alkhairi ba ne a gare ki fa, me kike tunani auren zai haifar? Babu amfanin a yi abin da za a zo ana da na sani. Allah ya haska miki ne, kin ga rayuwar gidansa, to zaɓi fa yana gare ki ‘yar uwa. Bawa da sauran ‘yan uwa duk muna buƙatar kwanciyar hankalinki. Gwagwarmayar da kuka fuskanta tun tasowar ku ya isa. Ki bawa Alaiba dama ya zo gida kawai. Amatullah ta ce, ina tausayin soja na, yana so na sosai, ina gudun in shiga haƙƙinsa a karo na biyu in ban aure shi ba. Yusra ta ce, abin da kike magana san ba haka yake ba. Kin san ba shi da dama, me ya hana shi zuwa tun da har kin ba shi dama? Ba shi da daman zuwa, kamata ya zo a yi abu ɗaya. Yanzu damarsa na ƙarshe shine ki yi masa text akan ya fito. Idan bai fito ba, a kowane irin lokaci za ki iya yin aure, shine kawai. A ci gaba da labarin namu na littafin rayuwar Amatullah kuwa, Amatullah ne ta ce, ke fa baki ga Alaiba ba ne, baki ne wallahi kuma ya isa. Yusra ne ta hana ta tare da kallonta ta ce, Amatullah kenan, wato ke ma kina da zaɓi. To ina so ki sani da zai fi ki kwantar da hankalinki akan duk irin halittar da ya zo miki, ki aure shi domin yana son ki, ki aure shi dan Allah. Amatullah ta ce, to yanzu sista, ya zan yi kenan sista? Bawa Alaiba dama ya turo kike nufi?
Ƙwarai kuwa, Yusra ta yi magana tare da cewar mu bar wa Allah sauran zaɓin domin shi ya fi mu sani, ki ba shi dama. Yusra ta ce hakan zai fi, ta ƙara da cewa ki gode wa Allah mu daga muna har yanzu single ne babu kowa. Amatullah ta ce insha Allah Allah zai kawo miki miji na gari wanda zai so ki tsakani da Allah. Yusra ta ce na sani, to ina jiran sa nan ba da jimawa ba. Ko zaki bani yayanki na aura ne? Cike da zoliya ta ƙarasa maganar ta tace da na yi sa'ar sister in law ko babu wanda zai kai ni farin ciki. Suka ci gaba da hiransu har lokacin tafiyar Amatullah yayi. Tana zuwa gida ta tura wa soja sako, sannan ta kira Alaiba ta sanar da shi ta amince. Murna kamar zai yi yaya, sannan ta tabbatar mishi da cewa idan fa zai turo iyayensa ya san cewa ba za a ɗauki tsawon lokaci ba domin ba za a yi taro ba. Alaiba ya amince da buƙatarta da komai nasa domin damuwar ya aure ta ne. Bayan wasu lokaci soja ya mata reply da cewar babu komai, yana mata fatan alkhairi, Allah ba ta zaman lafiya. Ta sanar da Yusra abin da suka yi da soja da Alaiba. Yusra ta ce to kin gani, mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kasancewar Amatullah ta sanar da Alaiba ba ta so a ɗauki lokaci ne kawai ci gaba da shirin shi da wuri, bai samu matsala da gidansu ba, haka zalika matar shi. Kuma kulawar da yake ba wa Amatullah hankalinta ya soma kwanciya. A wannan lokaci Amatullah ta soma suka koma sabon gidansu, kowa da shashin shi daban. Kamun kan Hajiya Kaltume ne yasa dole Iyamsa ta amshi ta sauko ta amshi ta bar wannan haukan, amma dai bakin kishi da take yi yana nan. Bayan sun koma sabon gidansu ne Yusra ta buƙaci za ta zo gidansu Amatullah, nan take ita ma ta mata kwatance. Kasancewar ta zo gidan a working days, babu kowa a gidan sai Amatullah da ya bana wadda ya zo hutu daga bautar ƙasan da yake a garin Kaduna. Rayuwa kenan. Suna nan zaune a falo suna cikin hiransu, ya bani ya shigo tunda ya kafa ido akan Yusra ya kasa ɗaukewa sai da ta gaida shi sannan ya yi murmushi ya ce a'a, sabuwar ƙawa muka samu ne. Amatullah ta ce wannan ba sabuwa ba sai mun jima. Yusra ga yayana, wannan sunansa ya bana, yana bautar ƙasa ne a garin Kaduna amma ya kusa kammalawa, sai a taya mu da addu'a Allah ya sa yana gamawa a samu aiki da mata ta gari. Yusra ta yi murmushi ta ce Allah ya sa a gama lafiya, a gama a sa'a, a samu aiki mai albarka, ina maka fatan alkhairi. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe shi, ya rasa jin daɗin muryarta ne ko kuma daɗin addu'ar da ta yi mishi ne ya sa shi farin ciki. Amin amin kawai ya amsa da shi ya wuce ciki. Yana shiga Yusra ta ce gaskiya yayankin nan ya yi mini wallahi, ki aura min shi mana sista. Amatullah ta fashe da dariyar jin daɗi tare da cewar babu wanda zai kai ni farin ciki. Gaskiya zan ji daɗi, sai dai in ce Allah ya tabbatar da hakan. Yusra ta ce to saura kuma ki sanar da shi, ni dai zolayen ki nake. Amatullah ta ƙara dariya tare da cewar kai zan so wannan zolaya ya zamo gaskiya. Ta ce yauwa sista, ni kan na yi tambaya mana. Menene hukuncin ganin wani ruwa brown a lokacin da mace take dab da gama al'adarta ko kuma ta gama? Amatullah ta ce to shikenan, wannan ruwa da kike ganin shi mai siffan brown ɗin da yake fitowa a gaban mace lokacin gama al'ada ko lokacin al'ada, ana kiran shi ne da sufra. Malaman fiƙihu sun ba da hukunci kashi biyu guda biyu a kan shi. Hukunci na farko da suka yi bayani a kai shine idan yana zubo wa mace a kwanakin al'adarta, to wannan yana cikin al'ada, kamar tana yin kwana 4 sai jinin yake zuwa mata kwana 3, sauran kwana ɗayan sai ta ga wannan ruwa brown ɗin yana zubowa ba jini ba. To a nan za ta iya ɗaukar shi a matsayin al'ada, saboda hadisin da Nana Aisha Allah ya ƙara yarda a gare ta ta kasance tana cewa su mata suna tura mata ƙunzugunsu na al'ada da sauran abin da jini da kuma wannan ruwa ɗin, tare da tambayar ta za su iya yin wanka a kan haka, sai ta ce musu a'a, har sai kun ga bushewar gabanku babu jini babu alamarsa kafin ku yi wanka. Hukunci na biyu kuma, idan wannan ruwa ya fito wato sufura ya zubo miki bayan kwanakin al'adarki ya wuce har kin yi wanka, to a nan ba za ki ɗauke shi a matsayin al'ada ba, saboda hadisin da ya zo daga Ummu Adiya Allah ya ƙara yarda a gare ta tana cewa mun kasance bayan ɗaukar wannan ruwa Wato sufra wadda yake zubawa mace bayan ta yi tsarki, ba mu ɗaukar shi a matsayin al'ada. To don haka idan ya zo miki a kwanakin al'ada ne, to shi ma ya zama cikin al'ada ne. Idan kuma ya zo miki a bayan kwanakin al'ada ne, bayan an yi wanka, to a nan ba a ɗaukar sa a matsayin al'ada. Allah shi ne mafi sani. Yusra ta ce na gode sosai, haƙiƙanin gaskiya ilimi yana da daɗi. Idan har ka kasance mai ilimi a cikin jama'a to daban kake. Amatullah ta ce wannan haka yake, Allah ya bamu ilimi mai albarka. Suna cikin hira ba wata zo. A wannan lokaci Yusra ta yi haramar tafiya gida, suka yi sallama suka fito suna takawa. Yusra ta soma jin haushin karnuka. Nan da nan ta soma rikicewa tana neman artan ta ina karnukan za su fito. Amatullah ta yi dariya ta ce matsoraciya, ba za su fito ba, suna gidajensu. Ajiyar zuciya ta yi ta ce tabbi, ai da za ki min bayani kuwa. Suka ci gaba da tafiyansu har suka samu mai keke napep. A nan suka yi sallama. Tun a bakin gate ya bana yake jiran Amatullah daga rakiyar da ta yi. Tana shigowa kuwa ya ce kai, Allah sa dai ba ta da saurayi balle kuma a ce baikon wani a kanta. Amatullah ta tsaya tana ganin sa ta ce wace ce? Yayi shiru ya ce to shikenan dai. Ta so ta gane ta ce Yusra. Daga mata gira ya alamar eh. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Amatullah ta ce single take, tana da hankali ga ilimi, yar gidan mutunci. Ya bana ya ce ai na sani, kallo ɗaya na yi mata na fahimci haka tattare da ita. A halin yanzu ya za a yi? Amatullah ta ce babu komai, ka bar komai a hannuna, zan gama komai. Ya bana ya ce ba zan bar miki komai ba, gaskiya ni zan ji da ita, ke dai kawai don Allah kada ki bari ta saurari kowa, sannan ki taya ni da addu'a idan da alkhairi tsakanin mu. Amatullah ta ce da yardan Allah zan yi yadda ka ce. Suna hira har suka shige gida. Tana zuwa ta tarar da miss call ya kai guda biyar na Alaiba. Nan take ta soma kiran shi, yana ɗagawa ta soma ba shi haƙuri kan ba ta kusa da wayar ne. Ya ce babu komai, dama yana so ta sanar da shi gida ne, a jibi iyayensu za su zo a yi maganar aure, kuma kamar yadda ta sanar masa za su zo ne da shirinsu. Amatullah ta ji babu daɗi, a sanye ta ce to shikenan zan sanarwa bawa. A zaune ta same ta tana cin abinci suna hira da Yabana, tana ta zauna a gefenta. Amatullah ta ce bawa, Anaiba ya ce zai turo iyayensa jibi, kuma da shirin su za su zo. Nan take ta ajiye cokalin da ke hannunta ta ce waye kuma Alaiba? Amatullah ta sanar mata da tun farkon haɗuwarsu har zuwa yanzu. Ban faɗa miki ba ne domin kada ki sa maganar a ranki kuma shi ma ya zo bai yiwu ba. Cike da farin ciki ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi, ko sun zo ba za a ɗaura aure ba sai an yi bincike a kansa tukun. Insha Allahu jikina na bani wannan shine rabonki na alkhairi. Amatullah ta yi murmushi tana kallon yayanta da ke kallonta ta ce kai yaushe za ka yi auren? Ya bana ya ce nan kusa ma kuwa, dan ban kammala makaranta da wuri ba ne, da na daɗe da aure, amma ai na kusa kammala bautar ƙasar da nake yi kafin in samu aiki ma zan yi. Ba wata ce to Allah ya kama ta ta gari, ina alfahari da ku yarana. Ganin farin cikin ba wani ya sa Amatullah ta ji wani irin sanyi da daɗi a ranta. Gaskiyar Yusra da ta ce neman farin cikin wa ya fi komai a rayuwa. Allah ta soma roƙo ya sa wannan auren ya yiwu a cikin sa'a. Da daddare bayan babansu ya zo, ba wata same shi da magana, shi ma ya murna sosai. Manyan dattawa ne suka zo, kana ganin su kasan lalle kam sun san girma da daraja, suna da girma da daraja a garin Maiduguri. Suka zo neman auren Amatullah. A nan baban Amatullah ya tabbatar ba ƙaramin mutum ba ne shi kansa. Sun kasance masu girmama junansu ne. Daga nan suka yi komai cikin aminci. Take aka ba da duk wani abin da al'ada take ta buƙata na bayarwa a lokacin aure, kamar yadda yake bisa al'adan Kanurai. Daga nan suka tsaye da ranar aure Juma'a na gaba, bayan an taso daga sallar Juma'a a babban masallacin da ke garin Maiduguri. Duk da haka sai da baba ya sa aka yi tsananin bincike, amma inda aka tabbatar musu da cewa Alaiba yaron kirki ne mai tarbiyya. Babu wadda bai yi farin ciki da wannan labari ba. Kuma kamar yadda aka zartar, babu taron mutane da aka yi. Amatullah kam ga ta dai kyakkyawa, kuma ta sake Soma gyara jikinta. Yusra ta yi murna sosai, da kanta ta kawo wa Amatullah sabon sinka, domin kuwa kada ma soja ya dame ta, kasancewar a shirye-shiryensa suke, babu abin da aka damu da cewa a siyo shi komai. Sun yi shopping nasu complete. Ana jibi ɗaurin aure aka zo aka tafi da kaya da kuma antinta da za su yi jere. Babban gida ne wadda kowa da flat nashi daban da ita da kishiyarta. Tsarin gidan ne ya musu kyau ba kaɗan ba, kowa ya bawa yake yi da shi. Daga nan aka gama komai. Ranar Alhamis mai ƙunshi ta zo ta yi mata, sai gashi Amatullah ta yi daɗa yin kyau sosai. Babu wadda ta sanarwa sai Yusra, ta ce ita kaɗai kawai take buƙata su yi zirga-zirgar su tare. Hakan ko aka yi. Washe gari aka ɗaura auren Amatullah da Alaiba, ɗaura auren da ya tara manyan mutane na jama'ar Maiduguri. Ganin yamma yayi ne yasa Yusra ta ce za ta tafi, in ta kai dare gobe baba ba zai bar ta ba. Amatullah ta ce babu komai, za dai ki zo goben ko? Eh, zan zo. Yusra ta ce insha Allahu ina zuwa. Suka yi sallama. Tana fita ta haɗu da Yabana ya sha faran shaddan shi tas, sai kawai ta ga mugun yin kyau sosai. Za ta wuce ta ɗari suna ta gaida shi. Tana cikin tafiya ta ji yana mata magana, idan ba za ki damu ba, bara in rage miki hanya dan Allah. Yusuf ta ce babu komai wallahi, zan samu abin hawa ai. Ya katse ta da cewa na san za ki samu ai, abin alfahari na ne wannan, amin kuma alfarma na rage miki hanya. To babu damuwa. Ya juya nufi inda gun da ya baro Bakura, ya ce da Allah ka ara min mota in kai ta gida. Bakura ya dariyar zoliya tare da miƙa masa makulli, ya ce mun yi sabon kamu kenan. To ni kuma sabon yunwa nake ji. Za mu ƙarisa labarin a littafi na ƙarshe, wato littafi na 13, domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Ɗan Hamza. To na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe.